Barkanmu da sake saduwa a cikin Hikayar Laila Majnun kashi na huɗu. Idan mai sauraro bai manta ba, a cikin kashi na uku mun tsaya inda aka tafi nema wa Laila Majnun, wato Qais, auren masoyarsa Laila, inda muka tsaya a gurin da ya rungumi wannan kare ya ci gaba da cewa, haƙiƙa wannan kare ya fi min mutum dubu daraja, domin a cikin surar wannan kare nake ganin surar masoyiyata Laila. Qais, wato Laila Majnun, ya zare wani tsinken fulawa da ke riƙe a hannunsa ya maƙala wa karen a wuya, ya ce, ya kai wannan kare, maza maza je ka zo mun, je ka koro mun masoyiyata ku taho tare, sannan kuma ka ce mata ga saƙo daga gare ni. Shi kare bai san me yake faruwa ba, a rungumar karen da karen yana ta faman wutsu da jela. A garin haka har ya ture wani farantin miya da yake gefensa, miyar ta zube gaba da ta ɓata wannan wani babban dattijo wanda ya kasance mai faɗa a ji a cikin ahalin su Laila riga. Ko da ganin haka sai dattijon ya miƙe a fusace cikin fishi, jama'a da suke gurin gaba ɗaya duk suka fice daga cikin zauren. Su kuma wanda suka kasance magabatan Qais, wato Laila Majnun, wanda suka kasance a gurin da mun nema masa auren Laila, duk sai suka cika da kunya tare da takaicin abin da yaron su ya aikata, sannan kuma suka hakikance cewa tabbas wannan hauka na yaron su ba zai taɓa samun sauƙi ba. Sannan suka janye ga batun nema masa auren Laila, suka koma gida. To abu sai ƙara ta'azzara, sai kasance Qais, wato Laila Majnun, ba shi da wani aiki face rera waƙoƙin yabo da nuna soyayyarsa akan Laila. A cikin baitukan har yana cewa,
Wai ina zan ganki ne Laila, zuciya bege take Laila.
Daga nan har zuwa inda wannan karin ɗango yake tsayawa. Aka ci gaba da rawaito labarin cewa wata rana Qais, Allah ya taimaka, ya ci karo da irin mutanen nan masu kai saƙonni daga gari zuwa gari, wato bafatake. Da suka haɗu sai kai suka cewa, da Allah zan baka saƙo, me labari game da Laila? Sai wannan mai kai saƙo yake cewa haƙiƙa Laila sun tashi daga wannan gari da ka san su sun koma zuwa wani gari mai nisa. Sai Qais, wato Laila Majnun, ya fara yi wa mutum magiya akan dan Allah dan Annabi cewa ka bari in baka saƙo zuwa gare ta. Sai wannan mai kai saƙo ya ce masa, to saboda wannan magiya da kamar na alƙawari zan karɓi saƙonka, amma ba zan riƙe wani kaya mai nauyi ba face takarda. Sai Qais ya ce, to ina godiya ma akan hakan. Nan take ya ɗauko takarda ya fara rubutu, ya dinga rubutu, ya dinga rubutu, ya dinga rubutu, ya dinga rubutu. Ba.